An lamunce zai samu. Sannan Annabi alaihi salam ya sake gaya mana tis'atu ashari rizqi min as-suq, kashi 9 bisa 10 na arzikin duniya kaf daga kasuwa yake zuwa. Musamman 'yan kasuwa an nuna musu wannan, kada su yi ci da zuci, su tsaya, kowanne ya tsaya inda Allah ya tsaye da shi, duk abin da aka rubuta zai samu. Ba kuma inda arziki yake zuwa ke tuttuɗowa irin kasuwa, tunda Annabi alaihi ya ce arziki na duniya gaba ɗaya 9 bisa 10 daga kasuwa yake, ɗaya ne yake zuwa daga wani guri. Saboda haka duk da wannan abun sai zama ɗan adam yana neman wato arziki cikin gaggawa. Amma abin da yake jawowa ɗan adam ya nemi arziki cikin gaggawa ya matsa lamba, na farko shine du'uful yaqini ko da'aful yaqini, yana da raunin yaqini akan Allah, wasu fillahi subhanahu wa ta'ala, wajen amincewa Allah yana da rauni a wannan. Sannan bai amince da maganar da Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa ba, bata kama zuciyarsa ba. Na biyu, akwai tsananin kwaɗayi da kuma jin tsoron kada arziki ya kuɓuce masa, zai dinga wato hannu baka hannu ƙwarya zai ta yi wajen neman arziki. Na uku, kallon abin da Allah ya waɗansu na ni'ima. In ya kalli wani Allah ya masa kaza, wani Allah ya masa kaza, wani Allah ya masa kaza, to kuma sai kuma ya dugunzuma, sai ya bazama, sai ce sai ya tara irin nasu ko kuma ya fiye da nasu. To a nan ne ake samun ɗan adam sai ya ɗora kansa inda bai kai ba wajen tufafin da zai dinga sawa, sai ya duba ga wanda ya ninninka shi wajen samu, sai ce irin ɗinkinsa zai yi, abin hawa irin wanda ya fi shi samu zai yi, matsuguni irin wanda ya fi shi zai yi, idan ya tashi bukukuwa irin wanda ya fi shi samu zai yi. To saboda haka garin wannan to zai zame daga kyakkyawar hanya sai bi hanyar da ba ta da kyau. Saboda haka wanda yake da gaggawa da ci da zuci da garaje wajen neman arziki, to ko ta wace hanya zai bi, ta hanyar ya kashe wani ya ɗeba abin da yake da shi zai iya, ta hanyar ya sata zai iya, ta hanyar ya yi sane zai iya, ta hanyar rashawa zai iya, ta hanyar cin gado ya cinye wa wato marayu gado zai iya, ya halatta riba ya ce halakce shi ya karɓa ya rance don ya maza ya gagga ya kuɗi ga yana da kuɗaɗe da yawa a hannu, ko kuma shi ya ba da kuɗin ruwan, ko kuma ya dinga algus a cikin abubuwan yin sana'a, ko kuma ya dinga wato cin ƙazamar riba. To duk wannan san a yi arziki da wuri shi ke sa a yi haka. To idan an yi wannan, to babu abin da zai hana mutum wato izami ya zama godiyar Iblis. Sannan zuciyarsa daman kamar wato kamar fulogi take. Idan fulogi yana wanke tas, yana wanke tas, da ka murɗa kowace irin na'ura ce za ta tashi kuma za ta kama aiki. Amma in ya ja mai ya yi datti, to ba zai iya ba. Haka zuciya in haram ya taɓa ta, to za ta yi datti ta ja mai. Duk abin da Annabi alaihi salam ya zo da shi na alheri, zuciya ba za ta iya karɓa ba. A ƙarshe duk abin da ya yi, Ubangiji sai watsa da shi, ba zai karɓe shi ba. Kuma naman da zai fito a jikinsa da wato daga haramun, ba abin da zai wanke shi sai dai wutar jahannama. Saboda haka Allah ya kiyaye mu. Don haka Allah.